Assalamu alaikum, barkanmu da zuwa. Kamar yadda kuka sani, sunana Falmata, mai faɗakarwa a cikin shirin lafiyar yaranmu, inda muke faɗakar da iyaye mata akan abubuwa da ta shafi lafiyarsu da ta yaransu a cikin harshen Hausa. A yau tambayar mu na yau shine, yaronta yana yin haɓo, ya za ta yi ta magance shi? Idan yaro yana haɓo, abubuwa da yawa yana kawo haɓo, kuma ya fi yawa a lokacin zafi. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci a kula da waɗannan. Amma a taƙaice da abin da zaki shine, abu na fari da ya kamata ki zaunar da shi in upright position, ki ɗan ɗaga kanshi. In kin ɗan ɗaga kanshi, sai ki nemo kankara ko kankara. In kin nemo kankara, ki zagaye shi da handkerchief. In kin zagaye shi a handkerchief, sai ki ɗaura a abin nan nashi, a saman goshin shi. Hakan nan ki tabbatar kar ba yadda zai shaƙe shi ko wani abu ba. Sai ki garzaya asibiti da take mafi kusa da ku domin a baku agajin gaggawa, don ba abu ne da za a magance shi a gida ba, domin kamata yayi a je an yi bincike a gano menene ya kawo wannan haɓo ɗin. Shin haɓon irin dalilin zafi ne ya kawo shi, ko stress ne, ko kuma akwai pending wani cuta da yake damun shi? Idan akwai wani pending cuta da yake damun shi, kin ga likita zai gane, zai yi gwaje-gwaje sannan a gane. Sai kuma in ya zub da jini sosai ko bai zub da jini sosai ba, shi ma ya kamata ya an bincika an gane domin ba shi taimakon da ya kamata.